Alhamdulillahi wa kafa wa salatu wa salamu ala nabiyihil Mustafa. Bayan haka yan uwa, barkanmu da dawowa cikin wannan shiri namu na Allah ɗaya gari banban. Kuma muna tare da babban bako ne, Malam Abdullahi Musa daga Jamhuriyar Nijar, tsohon ɗalibi da ya karatu na digiri a Jami'ar Musulunci da ke Madina a ɓangaren shari'a ta Musulunci. Malam Abdullahi, barkanmu da dawowa.
Barka malam, muna lahiya.
A masha Allah.
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
Kafin mu tafi dan wannan takaitaccen hutu, kana mana bayani ne akan irin wannan tsari mai ban sha'awa da suke kai a ƙasar Libya, ta hanyar cewa akwai bin umarnin shugabanni, ta yadda malamai idan suka yi sanarwa cewa an ga wata, yawanci kowa zai bi. Wanda ma bai son bi ko dan tsoron hukuma da ƙarfinta zai bi ala dole.
Sosai sosai zai bi ƙwarai.
To Allah samu dace. To idan muka taɓa abin da ya shafi wato harka har ila yau ta azumi din a ƙasar Libya, mun riga mun san akwai abin da ya shafi wato shiri na sahur. Abu ne wanda yake mai ƙarfin gaske, wanda kowa ya riga ya sani akwai albarka cikin shi, kuma abubuwa sukan bambanta daga wannan ƙasa zuwa waccan. Ban sani ba ko menene mutanen Libya suka fi amfani da shi gurin abin da ya shafi raya sunna na sahur.
Yawwa, su kamar abinci dai wanda aka saba kamar su shinkafa, kamar kuskus.
Na'am. Kuskus.
Eh, da nama.
Kaga mutanen Maiduguri bare-bare su in ka ce kuskus kila ba su gane ba, sai ka ce musu burabisko.
Eh, burabisko.
Na'am.
To ai shi wanga kamar burabisko ne da aka an ɗaura shi.
To.
Eh, kuskus ai cikin wata ƴar abin nan 'yan takardu yake haka.
Na gane, irin na kamfani.
Ya irin na kamfani.
Na kamfani.
Yawwa, to shine muke ce ma kuskus.
Eh, to da kyau.
Eh, to shi to kaga da wannan kuma da wasu kamar madara haka akwai wanda za ka ga kamar mafi yawa nono ne suke sha.
Ehe. Na gane. Su yi sahur da shi.
Eh, su yi suhur da shi.
Shi kaman kuskus ɗin nan sukan yi shi da miya ne koko?
Eh, sukan yi shi da miya ta nama.
Na gane.
Eh, sai su yi suhur da shi.
Na'am.
Kuma da shinkafa saboda kamar su ma suna aiki kamar da yanayinsu.
Eh.
Tunda cikin Ramadan wataran ana yin azumi kamar a cikin ɗari.
Eh.
To dole sai ka ci wani abu mai maski maski wanda zai sa ba ka ji yunwa ba.
Na gane.
Kamar kaga inda ake yin zahi kuma za ka guji abinci mai maski sai sa ka ƙishi ruwa.
Gaskiya ne. Haka ne.
Eh,
To akwai wani shiri da muka taɓa yi da kai a baya. Ka taɓa ce mun kai kakan kula sosai da abin da ya shafi shayi.
na'am.
Ka ce ko yaya aka yi baka barin shi. A Libya abin ya canja koko hakan nan kake?
A can Libya shayin akwai shi ko da yaushe sai mun sha.
Sai kun sha shi.
Eh, kafin muyi sahur.
Mm.
Ka san shi shayi yana daga cikin kamar mutum ne idan yana cin goro.
Eh.
Mai shan shayi kamar mutum kuma da ke shan sigari.
Na'am.
Yanzu shi mai shan shayi daga an yi kiran sallah in ya sha ruwa, to daga baya ya ɗan sha ɗan ruwan nan kawai shayi yake nema ya sha.
Haka.
To haka idan ya sha shayin nan kuma idan ya yi suhur kuma ba abin da yake so bayan ya yi suhur kenan illa ya sha shayi daga ƙarshe ya zamanto da shayi ne ya kulle.
Mm. Na'am. Haka.
Saboda in bai sha ba sai ya wuni kansa iya ciwo.
Na gane.
To shi ya sa ka ga kamar lokacin idan mafi yawa mutane wanda suka saba shan shayi to sai sun kula. In azumi farkon azumi zai kaga sun samu kamar kasala da ciwon kai.
Na gane.
Saboda an bar shi a lokacin da ake sha ba a sha ba.
Haka.
To amma masu dubara kamar da asuba in suka yi sahur farkon azumi to sai su ɗauka sai su sha.
Mm. Haka ne.
To haka muke yi.
Masha Allah.
Yauwa.
To kuma abin da ya shafi darussa na ilimi a cikin ƙasar Libya, mu dai a gurarenmu musamman a ƙasashen Hausa da ƙasashe irin maƙota wanda al'adunmu kusa ne da juna, irin bare-bare, Fulani da Tubabe da wato Buzaye, Zabarma da dai sauransu.
Na'am.
Yawanci al'adunmu sun kafu akan mukan yi darussa a cikin azumi. Ban sani ba a can gurin ya makarantu rufe su ne ake yi a irin waɗannan lokuta?
To in kamar yanayin azumin ya zo a cikin lokacin da ake makarantu, ake karatu, to ana yin karatu kamar yadda ake hawa da safe a sabko.
Eh. Mm. Ina gane.
To amma in kuma ya zo kamar a lokacin da ba lokacin makaranta ba ne, to su can ba a wa'azi.
Eh. To.
Kamar irin na gida ka san yanzu kamar mu a nan Afirka kamar Nijar, Najeriya yadda aka saba in Ramadan ya zo to shi kenan daga yau radda aka yi azumin nan guda to ran ake fara tafsirin Kur'ani.
Mm. Ake fa haka ne.
Kuma akwai wasu wurare kuma za ka ga ana yin wa'azi kamar wasu darussa ko da a ɗauki wani maudu'i ana karantar da mutane muhadarat yauwa ko a kafofin labaru da sauransu.
Eh. Muhadarat kenan ko? Na gane. Mm. Eh.
A'a, su can babu haka nan.
To.
Wa'azi ɗaya ne kawai ran Juma'a.
Eh.
Huɗuba da limami zai zo ya a Juma'a ita ce.
Na'am.
To.
To ita ce kawai sai ita ce za a yi.
Na gane.
Eh, sai dai
Wato su ba su da tsari na a zo a zauna ana tafsiri. Mm.
ina can mamanu'i ne.
To.
Can a ƙasarsu a wannan zamanin mamnu ne ka tashi a masallaci haka kawai kamar yadda mutane suke a yanzu a cikin sauran ƙasashe.
Mamnu. Mm. Haka. To kuma kaga wasu gwamnatoci a irin wayannan ƙasashen ai sukan ware wasu malamai su ce to irin wayannan mun yadda da su, su mun ba su dama su dinga yi. Ba su yi irin haka ba.
Eh to, a su ba su yi ba. Shi a zamanin lalle a zamanin wancan shugaban nasu ba su haka nan.
To gaba ɗaya kawai. Mm. Mm. Eh. Kuma hakan zai zama sosai yadda ka faɗi tun da kaman tsarin gurguzu yake bi.
Mm.
Kuma ka san shi tsarin gurguzu tsari ne mai hatsarin gaske wanda shi bai so ya yi itirafi ya yadda da wani addini.
Sosai sosai. Ƙwarai ko. Tunda kuma ka san me yasa kaman su wa'annan abubuwan, saboda gaskiya a wannan zamanin dan idan aka ga mutum ma ya tsaida gemi, to sai za a kama shi a ce a tuhume shi.
Mm. Eh. To. Kaga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce.
Eh, sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Tunda mamnu ne a wannan zamani za ka ga mutane da yawa suna aske gemi.
Na gane ya dai su aske na gwamnati.
Suna jin tsoro, tsoron na gwamnati a wannan lokaci.
Mm.
Ka gani? Eh, akwai wasu janibba gaskiya wanda an taka an tsananta yi.
An tsananta. Mm. Kuma kaga tsanani ba daɗi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar akan a ɗan sauƙaƙa.
Yauwa. To tunda mutum ba za ka yi faɗa ba da doka Allah saboda baka iya ba, ba za ka iya ba.
Gaskiya ne. Haka ne. Gaskiya ne.
Eh.
To Allah ya samu dace. Wannan darasi ne gaskiya wanda shugabanni a ko'ina ya kamata su ɗauka.
Amin. Mm. Mm.
Ko a ina mutum yake lallai ne ya yi ƙoƙari ya bi talaka a hankali kuma ya yi umarni da a bi Allah yadda ya kamata.
Gaskiya. Mm.
Kada mutum ya girman kai don Allah sai ya nuna wa mutum iyakan shi.
Madalla, eh. Ƙwarai.
Irin su Fir'auna kaga ya aka ƙare tun a nan duniya misali ba a sha da lafiya.
To, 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 to ka gani? Mm.
Allah ya kiyaye mu.
Amin.
To Malam Abdullahi, idan muka taɓa abin da ya shafi lokuta na iftar a ƙasan Libya, ban sanya abin yake ba.
Na'am. Na'am.
A gidaje ne kukan yi buɗe baki ko ku da 'yan ƙasan kukan yi tsari a masallaci a haɗu ne a abin nan?
To duka ana yi.
To.
Don kamar a can a masallatai ana yin iftar.
Na'am.
Kamar yadda za ka zo kaman ƙasar ga kamar ƙasashen Saudiya.
Mm.
Za ka ga kamar in dai Ramadan ya kama, to da sahur da iftar duka kana iya ka tai masallaci ka yi, ka ci har ka bari.
Mm. Haka.
To su ƙasashen Laraba Allah ya ba su zuciya ta ƙoƙarin aikata ayyuka na alkhairi a cikin waɗannan watanni.
Gaskiya ne. Mm. Allah sarki.
To misali kamar wannan wurin, kamar ina jan hankali ga masu hali, masu kuɗi da magabata wanda Allah ya ba su arziki.
Yawwa. Gaskiya ne. Tunda muna da su.
Muna da su kuma suna iya su yi abin.
Wallahi. Gaskiya ne.
Amma menene kamar wasu sun jahilci abin ne.
Gaskiya.
Wato su ƙasashen Laraba kamar Libya a masallatai ana iftar.
Mm. Na'am.
Wata shekara akwai wani abu da ya bani mamaki a nan Sabaha.
Mm. Na'am.
Mun fara azumi sai muka tashi muka tafi masallaci.
To.
Wato masallacin da muka zo sai muka ga dabino a zuzzuda a ƙasa.
Mm.
To mu mun aza kenan wannan dabino ma shine mutum zai ɗauka.
Eh.
Ashe wai wannan ba a cin shi.
Wannan dabinon.
Shi wannan kamar an ɗauko shi ne kamar bai da kyau haka, kamar wajen in ana ci ne sai ka yadda shi ma baka san shi.
Na gane.
Wanda zaka ɗauko in zaka taɓa sai ce maka bari ga dabino can na ƙwarai.
To.
To wannan dabino wato idan aka kai shi wasu wurare ai dabino ne ma da mutane za su yi iftar da shi.
Wannan ɗin ma gaskiya ne.
Zaka gan shi. Su kuma a masallatai kuma wani abu da na gani na mamaki. Kuma zaka isko nono ko na raƙuma ko na shanu an kashe cike da tano.
Cike da me?
Ka ga baramil, baramil wannan to kamar shi zaka ga an cika irin na roban nan da ake yi.
Ehe. Na gane. Na gane kaman jarka haka.
Jarka eh.
Eh.
Kuma za ka ga an kawo jarkoki daga mazara.
Eh, daga gonaki.
Eh, saboda wato suna da wadata kamar ta kiwo.
Na gane.
Ai kamar yadda ka san shi dama kiwo me yake buƙata kamar ciyawa ta samu da kuma ɗanyar ciyawa.
Gaskiya ne.
Suna da shanu an abin kamar an bunƙasa kiwon an ba shi muhimmanci ne. To shi yasa ka ga kamar nono yake da arha a can.
Gaskiya ne. Na gane.
Na kwankwani ne na yanzu ne za a je a tatso shi to yana da wadata.
Eh. Haka.
Kuma sannan kuma na biyu bayan kamar in mutum na so sai ya tafi masallaci ya iftar.
Haka.
Komi akwai. Kuma mutum yana so sai ya je masallaci ya sahur, komi akwai.
Na'am. Eh.
To sannan kuma kamar abin da nake jan hankali ga masu kuɗin mu.
Haka.
Balarabe idan kuna maƙwabtaka da shi to sai ya zo ya ce maka wane yau gidana za mu tafi da kai.
Allah sarki.
Yau za ka je ka yi iftar.
Mm.
In ma bai tafi da kai ba can ku gidan shi bai kuka yi buɗe baki tare da shi.
Mm.
To malam ni an taɓa zauwa gidanmu ba so ɗaya ba so biyu ba.
Aka tafi da ku.
A buɗe ƙofa a ce a bubbuga mu buɗe ƙofa.
Eh.
Malam cikin mota sai mu sauko abinci.
To ba ma ku su kawo muku gida ƙila kai za ka ji ba ka so ka bi shi.
Abinci kala kala an dafa. Eh, an dafa shi kala kala ga yanan kamar kafin a yi kiran sallah.
Mm. Mm.
Kamar misali rana ta kusa faɗuwa za ka ga ɗan shi da uban da ɗan sun shigo cikin motar su.
Mm. Allah sarki.
Irin mota mai buɗaɗɗen baya.
Mm.
Baro wannan an zo an bubbuga salamu alaikum a buɗe a ce to Ku zo ku amsa. A ɗauka.
Malam Abdullahi, kaga wannan darasi ne babba. Yanzu ana fita da ɗan nan, ɗan shi ma kaga idan ya girma ana sa rai zai gada.
Wallahi. Madalla, sahih, haka ne.
Mm.
To ka ga dama shi aiki na alkhairi kana yin shi gaban mutane don saboda shi ma wannan sai ya gano a to tunda wanga abu haka na isko baba na iyaye, ni ma bari in ci gaba da ni.
Mm.
Tunda akwai abun ba kamar ƙasashen mu ba ne.
Gaskiya ne. Haka ne.
Misali kamar ƙasashen mu muna son mu yi abun.
Haka.
Kamar misali yanzu kamar mu da muka tafi muka ga ƙasashe kamar irin na Laraba da kamar Saudiya, kamar Libya, kamar Jazair.
Mm. Haka.
Duka wanda suka zama ire-iren wannan ƙasashen za su baka labarin cewa in azumi ya zo lahiya lau ne.
Haka.
Za ka ga mutum ya ce maka ƙwarai ko Balarabe ya zo ya kawo maka kaza ko kuma Balarabe ya gayyace ku tafi gidan shi.
Mm.
Tunda wataran akwai wani ɗan uwana, wani almajiri ne, shi Alger yayi karatu.
Haka. Na'am.
Sai ana irin wannan hira sai yake ce mini a can Jazair yana makaranta.
Mm.
Ya ce a masallaci kowa ƙoƙarin yake ya kire ka ya ce gidan shi za ka tai ka yi buɗe baki.
Allah sarki.
Wato idan ya kire ka ya ce maka zo mu tai gidana ka yi buɗe baki. In wani ya riga shi za ka kamar yana bai jin daɗi.
Allah sarki. Wato kamar yadda muke gani a harami na Makka da Madina, in aka kusa shan ruwa za a ga masu kula da abubuwan nan na bayarwa sufuran nan suna ƙoƙarin jawo mutane ka zo shimfiɗa su don ka yi buɗe baki, idan ma baka je ba suna jin haushi.
Sai ka ga yawwa, eh, sufura wannan, eh, ƙwarai ko sosai. Mm, haka ne. Kaga kamar wata rana, ran nan kwanan nan da na je Madina za a yi iftar.
Mm. Mm.
Sai na tafi kamar in yi alwala in dawo. Da na zo kamar irin wannan yaran da kake cewa, sai wani yaro yake ƙoƙarin dole sai ya kama hannuna.
Mm. Allah sarki.
Ya sha ni ya tai da ni wannan sufura tasu.
Mm.
Kowa na kiran ka yana so ka zo ka ci abincin shi.
Ko Malam Abdullahi, wato kamar yadda kake faɗi, shi irin wannan taimakon ma fa ko ba sai lallai mutum yana da kuɗi masu yawa ba zai yi shi.
Madalla.
Masu kuɗin suna da shi, suna da dama da za su yi. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam kaga cewa ittaqin nara walau bi shiqqi tamra, ko da da ɗan dabino ne ka siya ka ba mai azumi, idan fa ya ci kana da irin wannan ladan.
Ahsant. Mm.
So kaga me zai hana yan uwa a ce sun raya irin wannan sunna?
Allahu akbar, Allahu akbar. Gaskiya haka ne. Allah ba mu iko.
Ka Allah da ya samu dace.
Amin, amin.
To Malam Abdullahi, idan muka je game da abin da ya shafi wato shirye-shirye da suka shafi salloli, tunda watan azumi wata ne na ibada, wata ne na tsayuwar dare, wata ne na tarawih, wata ne na karatun Alkur'ani.
Mm. Na'am. Eh.
Ya kake ganin tsare-tsaren su? A baya ka gaya mana cewa akan ɗauki matasa makaranta Alkur'ani a rarraba su gurare.
Mm. Mm.
To ko yaya ne abin da kai ka gani a lokacin da kake bin sallah waɗannan gurare, yaya yanayin masallatan suke kasancewa?
Eh. To can kamar lokacin da na tafi abin da ya ɗan bani wahala kaɗan.
Eh,
Ka san mu kamar a gida ana cewa karatun da ake wai kamar warshi ne.
na'am, karatunsu a can riwa.
Eh, a'a, mu kamar a cikin Afirka sai ka ji ana cewa ku warshi kuke yi.
Mm. Warshu, na gane.
Eh, warshi wancan kuma Hafsu suke yi.
Na fahimta. Eh, ma'ana na gane abin da kake nufi.
To
A gida yanzu in kana karatu kamar na gargajiya, na allo na da, kamar warruhe wallaili idza saje, subhanallah, yadda suke karanta ya su ce kamar shine warshu, alhali shi kuma warshu ba haka ba ne, yana da ka'idoji misali.
yawwa, eh, ƙwarai ku. Waru yawwa, eh, yanzu eh, mm, ƙwarai ko. Balle ma ai baka ma san kuskuren babba ba ma.
To na fahimta. Eh, eh, eh,
A wata fahimta da suke don su gano. Wai su yanzu mutanen nan yadda suka fahimci kaman karatu nasu na can gida 'yan gargajiya da ake kamar da ake cewa gargajiya.
eh, eh, na'am. Mm.
Wai suna gama wai karatun na warshin ma daga can ne aka ɗauko shi aka kai shi can ƙasashen Larabawa. Su a ganin su fa jahilai.
Cewa daga can ƙasar Hausa ne.
Daga can, eh, su nasu ne wannan karatu su sun gaje shi.
Na'am, na fahimta. Na'am, gaskiya ne.
To yanzu kaga kamar su Libya, su dama a ƙasarsu a tsarinsu ƙira'a ta Qalun ce ake yi.
Mm. Qalun.
Eh, dama aka taɓo, eh,
Wato su a can gurin kuma da riwayar Qalun suke karatu.
eh, to wato da muka zo masallaci sallah to sai in kaman ka san ana tarawih mutane wasu kaman irin karambanin nan na ɗalibai in suna sabbi sabbin gane karatu sai ka ɗauki Ƙur'ani kana kamar kai ma ai kamar ka iya karanta haka.
Allahu akbar. Mm. Eh, na gane. Haka.
Sai ka zo sai ɗan karen son ganin kaman wani ɗan kuskure cikin karatu.
Eh, yauwa zai gyara.
To in ka yawwa to in ka ɗauki Ƙur'ani kamar wannan ruwaya wannan na Hafs wannan, to in kana karanta sai ka yi ta ganin wasu ababe wanda kai dama baka san shi ba.
Mm. Mm. Eh, haka ne.
To wannan abin sai ta ba mu mamaki sai mu ce to su wane irin karatu ne suke yi?
Na gane.
Kamar mutane su yi ƙaga to su wane irin karatu?
Sai a ga kaman kuskure ne.
Eh, sai ya ga kamar kuskure ne.
Mm.
To shine sai wata rana mun yi sallah a wani masallaci a nan Sabaha ana ce mashi Masjidin Ramla.
Na'am.
Sai wani cikin masu karatun amma can kin ma suna yin ruwaya na Warsh kuma suna yin na Hafs.
Na fahimta. Suna yin Hafsu.
To ɗayan yana wannan ruwa yana wata ruwaya ko ta Hafs kin ne.
Mm. Mm.
To sai ya zo wani wuri sai ɗayan sai ya tsaya sai ɗayan ya tada shi.
Mhm. Na gane.
To tadawar da ya masa da ya ci gaba kuma sai ya faɗi kamar na san saɓani na ƙira'o'i wannan.
Eh.
Sai aka tsaya aka ta maimaita abin aka sai da aka ƙare sallah aka ta rigima.
To fa.
To shine kamar sai yanzu daga baya to in za su yi karatun, to sai ake tsarawa duka sai su zamna su yi shura tsakaninsu.
Mm. Eh.
To wane yana ƙira'a ne bisa kaza, wane kuma ƙira'a kaza ce yake, wane ƙira'a kaza yake.
Na'am. Mm.
To masallaci kaza duka kaza ne za su yi.
Eh.
To sai a ɗauki kamar mutum ɗaya, biyu, uku sai a tura su masallaci.
Wanda su abin da suka karanta kenan.
Yawwa, tunda misali yanzu ka san me yasa ake samun irin wannan saɓanin?
Mm.
Kamar misali yanzu, kamar yanzu a Najeriya, kai an ɗauke ka daga Kano, an ɗauko ni daga Jos, an ɗauko ni daga Katsina, sai aka tura ku dukanku ku tafi Abuja.
Mm. Eh. Na'am. Na'am. Na gane, kuma kowanne akwai abin da ƙira'a ko riwayar da ta fi shahara a gurinsu.
Yawwa, eh, shine wata rana a jami'a Islamiyya mun zo kuliyatul da'awa muyi sallar magariba.
Mm. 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 Eh.
Sai akwai wani almajiri wani ana ce mashi Ayuba, yana kuliyatul Qur'an.
Na'am. Na'am, ɗan Najeriya.
Ɗan Najeriya na yi, masha Allah.
Na'am, eh.
To yaron nan, wannan ɗalibin nan sai ya shiga gaba ya ba da sallah.
Eh.
To akwai wani irin ɗan Afghanistan ɗin nan, irin ƴan ma'ahad ɗin nan.
Mm. Eh.
Sai ya fito shi alhamdu yayi amma kuma da ya karanta sai ya karanta suratul, ina tsammanin suratul Maryam ce.
Na'am, shi wannan kaga ɗan mahar sabon ɗalibi ne ko matakin jami'a ma bai shiga ba, yana karatun sharan fage.
Yawwa, eh sai, shine sai ya fito sai yake cewa wace don me wannan khata ne, don me yake wannan karatu kuskure ne.
To ya ce kuskure ne, ƙaramin sani ƙuƙumi, shi bai san abin ba.
Kuma wai baka san abin mamaki ba.
Eh.
To inda shi Ayuban sai ni sai na ɗauki darasi a gare shi.
Eh.
Da ɗalibin na ya zo sai ya bi shi wai mai nasiha.
Eh.
To ni ko muna tare da shi haka.
Eh.
Sai ya zo kire shi ya ce mashi, eh shi don me kake cewa haka, don me kake cewa haka? Sai ya ce jazakallah khair, na gode Allah saka maka da alheri. Ya ce to shi kenan.
Mm.
To shine da muka tai sai yake dariya yana ce min to da Allah ka duba haka yanzu shi bai san wace irin amsa ce zai ba shi. To kaga wannan ma ana jan hankalin kamar ɗaliban ilimi kamar irin wannan hamasa ta abun nan.
Allah sarki. Eh. Eh, irin azarbaɓi da zafin kai, kada mutum ya dinga gaggawa.
Yawwa, to shi yasa a yawwa.
Mm.
Kuma dama menene yake sa kamar mutum ko da malami ne ya zo yana yin lecture misali.
Mm.
To in dai kai da niyyar da ka zo ba ka zo ne niyya kana da ikhlasi dan ka saurari wannan abu ka ƙaru.
Haka.
Ka zo da niyyar dan ka ga wasu akhta kawai a cikin karatun da yake.
Na gane kurakurai.
To kawai gaskiya ce za a faɗi ma kai sai ga kamar kuskure ne.
Mm. Allah ya kyauta. Kuma kaga abin akwai takaici, kaman ƙwari ne, ma'ana ba su faɗawa sai akan abu na ƙazanta da datti.
To ka gani? Wallahi. Yauwa kuma abin da kuma ya ƙara burge ni bayan sun rarraba ƙurra duka cikin masallatai masu limanci.
Ya kamata mutum ya bibiya alkhairi. Mm. Mm. Eh, masu limancin nan. Mm.
To sai suka ɗauki wasu 'yan Najeriya.
Eh.
Wasu wani yana tuna akwai wani yaro ana ce mai Abdulhadi.
Na'am.
Abdulhadi ake ce mashi ɗan Kano ne.
Eh.
To gida ɗaya muka zauna ashe makaranci ne.
Allah sarki.
Wallahi sai wani ya gano makaranci ne kawai sai suka zo suka ɗauke suka kai shi wani masallaci suka ce to da shi za a yi ƙan tarawih.
Mm. Allahu akbar.
Abdulhadi ƙwarai kuwa wannan ina tuna da shi.
Masha Allah.
To alhamdulillah gaskiya in Ramadan ya zo kuma duka za ka ga kuma lokaci ɗaya ake sallah.
Na gane.
Kamar irin na mamlaka.
Eh.
Lokaci ɗaya za a yi kiran sallah, lokaci ɗaya kuma mafi yawa in ka fito garin za ka ga kamar kusan kowane masallaci an dunƙuma ana ta yin sallah.
Mm. Na gane.
Za ka ji ko ina ga Ƙur'ani na ana karanta masha Allah gwanin daɗi malam.
Allahu akbar.
Eh wallahi alkhairi ya sauka wallahi.
Alkhairi ya sauka, rahama ta sauka. To kuma kamar sallolinsu na tahajjud na cikin dare, su sukan fara tun farkon Ramadan ne koko sai a ashirul awakhir ɗin nan, goman ƙarshe suka fi?
Mm. To in kamar azumi ya kama, in aka yi sallar tarawihi kaɗai, sallama raka'a 10 nan da ake yi, aka yi shafa'i da wuturi shi kenan.
Mm. Eh. Eh. Na fahimta.
To radda aka yi azumi 20, to kuma bayan an yi tarawih kuma sai a ce kamar ƙarfe 1 na dare za a fara ƙiyamul, za a fara tahajjud.
Eh. Mm. Na, na fahimta.
Sai a dawo kuma sai a yi tahajjud.
Mm.
To haka ne tsarin su suma.
Na fahimta. Su zo su ɗan yi sauka ko kuma su ci gaba da karatun da suka ɗauko.
Eh. Yauwa, eh mafi yawa ma sauka suke.
Mm.
Eh akwai wasu wurare suna tsawaita wasu kuma wurare suna ɗan tsakaitawa dai abin da ya sauƙaƙa dai ko da su mun za su yi kai su yi abin nan ko aya goma goma ne ko abu su dai su dai ana dai karatun dai.
Daidai gwargwado. Masha Allah. To kuma can su ma ɗin mata akan samu su halarci sallolin?
Eh.
Mm.
Yauwa masha Allah kaga wannan tana muhimmanci kuma mata su ma ɓangaren su daban, ɓangaren su daban.
Haka. Mm. Da kyau.
Duk yanzu misali wannan zauren da muke ciki in a ce kamar nan ne masallaci, kamar a lokacin da ba lokacin azumi ba, za ka ga duka ga nan wuri ɗaya ne.
Na'am. Eh. Eh. Mhm.
To amma idan azumi ya zo za a zo a kawo lauha kamar irin katakwaye wa'annan da za a buga.
Eh.
Su wani wuri katako suke kawo su buga su raba tsaka su sa kamar shamaki.
Eh. Eh.
Wasu kuma suna neman kamar sutura sai su sa wannan sutura kin su raba shamaki da wannan.
Na fahimta. Mm. Mm.
Wasu kuma masallatayyan kuma in kamar suna da wuri babba, masallaci ne aka gina shi dama an samu isasshen wuri.
Mm. Mm.
To ana yin wani ɗaki daban kawai ɗaki ne lokacin da ake sallar tarawihi mata a can suke sallar su.
Mm. Masha Allah. Suna bin sallar da ake a can masallaci.
Suna bin sallar da ake da komi da kuma an yi jawa installation duka an kai.
Masha Allah.
Mm.
To Malam Abdullahi, idan muka zo ga shirin sallah, Tun da dama azumin kusan haka yake, za a zo da marmari, ana tafiya ana ta ibada, sai a ce maka ga shirin sallah ya zo.
Eh.
Ban san menene abin da ka fi lura da shi ba a daga cikin shirye-shiryen sallah a can gurin.
To su can kaman shirye-shiryen sallah idan ya matso, kamar irin namu ne na gida.
Mm.
Ɗinke-ɗinke ake.
To.
Eh, sai a yi ɗinke-ɗinke, kowa ya yi sabbin ya sayi kayan shi dai na ɗinkawa daidai gwargwado.
Eh.
Kuma ba tare da wani almubazzaranci ba, ba tare da wani abu. Kuma idan ranar sallah ta zo, kuma su ba irin namu ba ne kamar a yi ta kaɗe-kaɗe, a yi ta wani shaye-shaye da sauransu.
Mm. Mhm. Na gane.
Sai dai kamar ka san ba yiwuwa wani abu ka ce kamar ba yiwuwa a yi shi.
Haka ne.
Amma dai abin da mafi yawa za ka gani idan lokacin sallah ya yi a can, sallar kamar sallah ta azumin in za ta zo, to za a yi tattali duka abubuwa na abinci da na sha da kuma ko da wasu gyare-gyare ne na hanya, za ka ga an lallaka wasu wutace, an gyara, an share, an wanke.
Mm. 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 Eh. Mm. Eh.
Kuma duka su kamar ka san kuma tsarin ƙasarsu kamar irin sauran ko da yake mafi yawa ƙasashen Larabawa haka ne.
Na gane. Mm.
Ba irin na ƙasan ba ne kamar a ce idi sai an tafi wani wuri can.
Na'am, bayan gari haka wani fili.
A bayan gari. Su kowace unguwa masallacin da adda kwai wannan da ake sallar hamsu salawatu da Juma'a, to ana ake zuwa kawai limami ya zo ya hutuba a yi sallah a watse.
Mm. Juma'a. Eh. Na'am.
Haka ne ake yi.
Na gane.
Kuma in aka yi sallah aka ƙare, dukanmu da muka gama a nan masallaci, ba baƙi ba ko fari ko wane ko ɗan uwanka, a nan dukanku kuma za ku yi ta gaida 'yan uwa, kowa kana mashi.
Na'am. Ma'ana akwai 'yan uwantaka.
Akwai 'yan uwantaka sosai, sai kowa ya gaida kowa ya mashi barka da sallah.
Na gane.
To in ya so su 'yan ƙasa, idan kowa koma kuma gidansa, to zai ɗauki mota kuma ya bi dangi da dangi, 'yan uwa da sauran abokan arziki duka kuma a yi ta gaggaisa su.
Allah sarki. Mm. Haka ne.
To haka ne tsarin su yake. Wallahi in ka gani za abin zai ƙayata ka, zai burge ka.
Gaskiya ne. Masha Allah. Mm.
Kuma kamar mu matasa da muke can misali a lokacin da na yi sallar nan a can, na taɓa ma yin sallah ta layya a can.
Mm. Eh. Eh. A can gurin.
Ita kuma sallar layya da aka yi yanda ake a ƙasashenmu za a je ne a sayi raguna.
Eh.
Su ma kowa zo ya yanka ragon shi shikenan ya tafi. Ka san can ba a gashi irin namu can gida.
Ba su yi.
A ba su yi can kawai an yanka dai can cikin gida suna da kayan gashe gashen shi na san su yi kayan su.
To.
To wannan malam kamar wannan abu wanda ya burge ni a sallar layya.
Mm.
Akwai wani balarabe ana muna maƙwabtaka da shi.
Mhm.
Bayan ya sayi ragonsa da komi na harkokin nashi sai kawai sai biyo daga garkashi. Kawai sai ya ɗauko rago guda sai ya kawo ya ajiye ya ce to ga rago nan ku yanka ku ci nama.
Kawai kuma ɗin.
I kuma ku ci nama.
Ikon Allah.
Ka gani?
Ka ko ga lamari ya yi kyau.
Ka ga yanzu diba ƙasashen mu ka gani kamar mutum yana da halin ya sayi rago kamar ya ba wani ko kuma sai ga mutum kamar ya tafi ya sayi rago kamar na jaka 100 da wani abu.
Mm. Mm.
Maimakon in ya sayi na jaka 60 ko 70 ya yi mashi.
Gaskiya ne.
Mafi yawa aksarin ragon da za ka saye shi jaka 100 da wani abu mafi yawan shi duka mai ya mashi yawa. Naman ma bai iya ciwa.
Na fahimta. Mm.
To ka gani? Kuma sai ka ga kamar wani abu da mutane ake kama a ƙasashen mu a sallah. Kamar ba ka ba mutum abin kirki wanda zai wadace shi.
Haka ne.
Eh, kamar kuma sadakar da ake kamar ta zama kamar masanya ce ake.
Haka ne.
Tunda misali ni na yi layya gidana kai ma ka yi. Kai ma sai ka ɗan gunto ka aiko gida ni ma sai in gunta sai in aika gidanka.
Maimakon a ba mabukata.
Madalla maimakon a ba mu buƙata.
Mm.
To ka ga Allah sa mu gane.
Mm. Abu ne da za a ɗau darasi a gyara.
Eh,
Gaskiya ne. To Malam Abdullahi, idan muka duba abin da ya shafi ba da sadaka na hatsi ɗin nan da ake bayarwa lokacin azumi, ku baƙi a can gurin su 'yan ƙasa dai za a iya cewa za su iya ba mabukata da sauransu.
eh.
To kaman ku yanzu ku su waye kuke ba?
Yauwa. To mu a can mutane saboda mafi yawa jahilai sun yi yawa.
Mm. Mm.
Yanzu wani in ya tafi can ba kowa ba ne yake tunanin ya fidda zakatul fitr ya ba da.
Na'am. Mm. Haka.
Kawai sai ya shanye.
A'a.
Ya yi azumi ya ƙare shi kenan.
Shi kenan.
Eh, ya mance da ka san shi ilimi amfaninsa kaman duk inda ka tafi kana tare da shi.
Mm. Haka ne.
Wato mutane da suke zuwa kamar ƙasashen Laraba su zamana.
Mm.
Su Laraban sai su hudda zakka sai su ba su.
Na gane.
Zakatul fitr misali.
Eh.
Kamar shinkafa mafi yawa umumu can ma haka ne. Sai su ta ɗauko suna ta kawo muku, suna ta kawo muku, suna ta kawo muku.
Mm. Mm.
To amma ku ba ku tunanin ku ma kun yi azumi.
Na gane.
Kuma kuma wannan abu kamar wajibi ne akan ku ku fitar da shi.
Haka ne.
To kuma ba kowa ba ne yake iya bugawa gida ya ce a hudda mani zakatul fitr a ba da.
Na gane. Eh.
Shi kenan kawai wani gani yake kai kawai ya azumi kawai shi kenan. Wannan kamar rashin sani ne yake sa haka nan.
Rani. Gaskiya ne, rashin ilimi haka da cewa ba a tsaya an yi karatu ba, kuma ƙila a can ƙila sun shagaltu da neman kuɗi, ba a samu malamai da za su dinga tunatar da su ba.
Eh, shi yasa. Kuma sannan abu na biyu kuma da nake jan hankalin matasa da suke ta ƙasashen Laraba kamar Saudiya, kamar Alger, kamar Libya, kamar Morocco, Mauritania.
Mm. Na'am.
Duka wannan ƙasashe da mutane suke tafiya.
Mm.
Wato Ai ba awa 24 ba mutum kullum aiki yake.
Haka ne gaskiya.
Yau ba wai ƙasashen Laraba ba, ƙasashe ne na musulmi na addini.
Mm. Mm.
Wanda yau in ma Balarabe ya tsinka ka ko wani ya ganka ka tafi makaranta ko ka ɗauki Ƙur'ani kana zuwa ana koya maka karatu. Kai ko da aikin da yake ɗora maka ne zai ce wane ka ajiye ka tai kai wannan abu.
Gaskiya ne.
Zai taimaka maka. Kamar saɓanin kamar in ka tafi kamar ƙasashen Turawa.
Haka ne. Mm.
Wannan kamar sallah ma in ba ka dage ba ka yi ta ba.
Haka ne.
Ka gani? To yanzu mutane da suke kamar misali ƙasar Saudiya ko ƙasar abin nan ko Libya. Abin da ne ta jan hankalin su, nace musu ku diba kamar kuna nan ƙasashen ga. Aikin da kuke taya ku yi duka kafin ƙarfe 12 kun ƙare. To menene ya sa ba ku iya zuwa halakat na ilimi, wurin karatu na littattafai na koyon Ƙur'ani, samu ilimi?
Na'am. Gurin karatu na littafai da koyon Ƙur'ani. Mm. Gaskiya ne.
Amma sai su ga kawai ba su da lokaci, gara su zo su zauna bayan sun sauko daga aiki, a zo gida a yi ta kwas, a yi ta caca, a yi ta hira, a sa TV gaba, a yi ta kallo.
Mm. Mm.
Ka gani?
Allah sarki. Mm.
Kaman ɗazu ne nake jin wani malami yana cewa kamar menene ni zancen mai ya yi zancen ne wa ta'awunu alal birri wat taqwa wa la ta'awunu alal ismi wal udwan.
Eh. Na'am.
Sai zancen ya ce kamar yanzu kamar misali a zamantakewa na ma'aurata, ya kamata kamar mutum idan ya zo gida ya zauna tare da iyalinsa ya ɗeba musu kewa kaza kaza.
Mm.
Amma shigowa salula daga ya shigo gidan ma shi kawai buƙatar shi da ta biya shi kenan.
Mm. Mm.
Ko da yaushe yana cikin internet, ya shiga Facebook, ya shiga WhatsApp, ya yi kamar matar shi ma bai iya tsayawa su yi hira, bai da lokacinta.
Bai da lokacinta. Mm.
Ka gani? Kaga kenan idan ya mata wannan hira zai ɗebe mata kewa. Kaga ya taimako akan ayyuka abu na alkhairi ne.
Haka ne. Ƙwarai kuwa.
Amma ya bar ta haka kawai shiru. To idan suka je ƙasashen waje menene?
Gaskiya.
Kamar kowa na ƙoƙarin ya sayi kwamfuta. Kwamfuta ne idan aka sayi ta ba wani abu za a yi ba.
Haka.
A shiga ne kawai a yi ta kalle kalle ana sa fina-finai.
Haka.
Awa 24 shaiɗan ya riga ya zo ya zayyana ma mutane wasu abubuwa wanda sun shagaltar da su awa ɗaya da za su ba Allah.
Mm. Mm. Subhanallah.
To za ka ga mutum ya tafi ƙasashen waje bai amfana da komi ba, ya komo sifir.
Allah ya kiyaye.
Kamar irin ƙasashe wanga na Laraba.
Wani ma sai ka ga abin da ya je nema bai samu ba ƙila.
To ka gani?
Allah ya kyauta.
Wala Allah wannan abin da kake ƙoƙari ka zo kana aikinka, kana neman kuɗi, kana karatu, kana ɗan lokacin da ka samu kana ba da, kana zuwa ka koyi wani abu na addininka.
Mm.
To Allah sai ya yassare maka wannan abun kuma ya sa albarka a cikin wannan abu da ka zo nema.
Gaskiya ne Malam Abdullahi, ina matuƙar godiya da wannan bayanai da nasiha da shawarwari da ka bayar a matsayinka na malami na addinin Musulunci mai da'awa.
To ka gani? Eh.
Wannan lallai muna fatan in Allah su da 'yan uwa da suka saurare mu kuma suka kalle mu za su ɗauki ɗumbin wato hikimomi daga cikin nasihohi da kai, tunda Allah ya taimake ka ka zaga wasu ƙasashe, ka yi zamantakewa, ka yi gogayya, ka samu wato ilimi akan abubuwa. So ba da shawarwari wadda za ku yi musamman ta ɓangaren ka za ta yi amfani ga mutane. Allah ya saka maka da alkhairi, kuma muna fatan za mu sake ganawa da kai domin mu ƙara ɗorawa akan abubuwan da muke tattaunawa na fa'idantar da al'umma.
Amin wa iyyakum. Amin, amin, amin. Eh.
Masu kallo da saurare, zan ce a nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri namu na Allah ɗaya gari banban tare da Malam Abdullahi Musa daga jamhuriyar Nijar, daga garin Ciro. A madadin ni da na gabatar da wannan shiri kuma na jagorance shi, da wannan gidan TV na Wisal Hausa da sauran ma'aikata da suke kan na'ura suke tabbatar da cewa wannan abubuwa sun zo muku yadda ya kamata, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai lokaci na gaba.